Ga shigowar magabata da suka roƙe ni, lalle tabbas na jaye wannan case ɗin. Muna mai godiya ga wannan ofishi na Human Rights reshen jihar Zamfara. Muna godiya, Allah saka da alheri.
Wanda ake ƙara, wani tabbaci za ka baya mutane cewa ba za ka sake aikata hakan ba, da kuma godiya za ka yi wa ofishin kare haƙƙin ɗan adam?
Alhamdulillah, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga wannan sulhu da aka zauna kan wannan kes na tsakanina da Bashari.
Ka daga murya.
Kuma insha Allah haka ma zan sake faruwa ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya sa shi kenan ƙarshen matsala kenan ma kwata-kwata. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum, sunana Yahuza Abubakar, ma'ajin ƙungiyar hukumar kare haƙƙin ɗan adam. Kamar yadda ka umarce ni, mai girma ciyaman, kes ɗin da na yi wannan ofishi wanda ya zo da 'yan matsaloli tsakanin ɓangarori guda biyu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin wannan al'amari, na gabatar da abun da ya kamata kowane ɓangare an yi jawabi kuma kowa ya gamsu da abun da aka yi. Shi ya samu ka zo mu sanar da kai don ka ji abun da aka kai ƙarshe. A shi a sanadiyar muka zo muka same ka. Ga matsayar da muka kai, ina so in gabatar da wanda zai yi karatu ga ƙarshen da muka kai na wannan kes.
Na. Bashar Muhammad Famfon Bagobiri, mai namba waya 08031576509, Gusau, Zamfara State. Takardar yarjejeniya. Ni mai wannan suna da adireshi a sama, bisa ga ƙorafin da na shigar a nan ofishin kare haƙƙin ɗan adam na cewa ina sallah wani bawan Allah mai suna Murtala Hadi ya kada ni kuma ya buge ni kuma ya ce mini sai na gani, kuma har leɓona ya fashe. Na janye wannan ƙorafi kasancewar magabata sun shigo sun roƙe ni, kuma shi ma ya roƙe ni tare da alƙawalta mani cewa hakan ba za ta sake faruwa ba. Sannan kuma ina miƙa cikakken godiyata ga ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara.
Murtala, haka abun yake? Sai kai bayani. Bashir Muhammad.
Na'am, gaskiya ne. Wannan haka wannan jawabi yake wanda aka karanta. Bisa ga shigowar magabata da suka roƙe ni, lalle tabbas na jaye wannan case ɗin. Muna mai godiya ga wannan ofishi na Human Rights reshen jihar Zamfara. Muna godiya, Allah saka da alheri.
Wanda ake ƙara, wani tabbaci za ka baya mutane cewa ba za ka sake aikata hakan ba, da kuma godiya za ka yi wa ofishin kare haƙƙin ɗan adam?
Alhamdulillah, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga wannan sulhu da aka zauna kan wannan kes na tsakanina da Bashari.
Ka daga murya.
Kuma insha Allah haka ma zan sake faruwa ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya sa shi kenan ƙarshen matsala kenan ma kwata-kwata. Alhamdulillah.
Mai unguwa, kai ne wakili na mutanenka. Wani tabbaci za ka yi ma ofis cewa na samar da zaman lahiya da kuma godiya ga ofis irin aikin da haka muku?
Assalamu alaikum. Ina godiya ga wannan ofishi mai ɗimbin tarin albarka. Haka da an kai kowa kawo ƙorafi ne kuma an duba gwargwadon hali an yi abin da ya kamata. Kuma muna godiya, muna roƙon Allah ya sa abin ya tsaya bakin nan, kada haka ta sake faruwa insha Allah.
Dattijo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan ofishi Allah ya saka mai da alheri. Irin ƙoƙarin da aka ɗibo wata tawaga ta rikici kuma Allah kawo nasara gare su da kuma gare mu. Aka zauna aka gano yadda matsalar nan take. To alhamdulillah sun yi ruwa sun yi tsaye, kuma alhamdulillah yadda suka yi, ya Allah mun roƙe ka. Allah ka ƙara musu girma ga kujerunsu da kuma ɗaukaka duniya ga baki ɗaya ko ta ko ina ma a ji. Ya Allah mun roƙe ka, wannan zama da muka yi Allah sa shi ne na farko kuma ya zan shi an na ƙarshe. Kuma bayanin da suka ƙara mai cewa insha Allah rabbi suna nan tahe za su zo su diba masallacin nan abin da ya dace insha Allah za a yi. Da ya Allah ka ƙara musu gwiwa ƙarfi na ci gaba da ɗaukaka addinin musulunci 100%. Allah saka da alheri, Ubangiji Allah biya su, Allah ƙara taimaka musu aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum. Ina godiya ga chairman na wannan ofishi na Human Rights saboda ƙoƙarin sulfantar da jama'a da suke yi.
Na a zauna lafiya, wanda an ka cuta su yi ƙoƙarin ƙwato musu haƙƙinsa. A bisa gaskiya na yi jinjina ga wannan ofishi, saboda wannan sulhun da an ka yi sulhu alkhairi ne. Kowane ya zo da nashi abubuwa daban cikin rayuwar shi, amma kaga an zo an samu zama, an samu sulhu, an yi bayanai waɗanda kowane ya gamsu. Sai kira kuma na biyu ga shi mai unguwa, shi ma ana kira zuwa gare shi, ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin, to ya ƙara ja musu kunne, da mu ɓangaren mu da ɓangaren su, ya ƙara ja musu kunne ga kowane mu ya shiga taitayin shi domin a samu zama lafiya. Don haka ya bayan wannan ina godiya ga dukkan munan baki ɗaya, Allah ya saka muna da alkhairi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Za mu ƙara miƙa godiyar mu zuwa ga subhanahu wataala maɗaukakin sarki wanda shi ke da kowa da komi kuma da ikon komi. Wannan matsala ce ta shahi addini kai tsaye, kuma wannan abu ya faru akan addini. So muna gode ma Allah da ya samu ka cimma mawafaka muka kai ƙarshen wannan matsala, kuma kowa hankalin shi ya dawo. So wannan mai koke yana magana akan Izala, wanda ke shi mabiyin Izalatul Bid'a ne. Shi kuma wanda ake koke a kansa mutum ne wanda ke magana akan ɗariƙa. Matsalar ce ta haɗuri guda ya zama ana jayayya kan wannan masallaci. In Allah ya yarda, ina ba ku tabbacin cewa za mu tashi daga nan ofis mu yi tattaki zuwa wannan masallaci. Idan ba raba masallacin an kai ba, wannan fitina ba karewa za ta yi ba, wadda an yi tsawon shekaru ana yin ta. An je wurin 'yan sanda, an je ofishin DSS, an je kotu, ga da kuka ba mu bayani mai ko ba haka abin yake ba. Duka wannan matsala har yanzu bata kare ba. So in Allah yarda, dama ita shari'a ba kashe matsala ta kai ba. So don koda hukunci ne an kai wannan a cewa bai daba ya gaba ya a filo zuwa gaba. Abinda ofishin human rights zai yi, za mu je Anguwat, za mu tara mutanen Anguwat gehen addinan ga guda biyu, mu ji jawabin kowa. Bayan haka mun ji jawabin kowa, za mu gaida masallacin yake. Za mu kira ga mutanen jihar Zamfara ko makwabtanku ko mutanen duniya ga baki ɗai, mu nemi a kawo tallafi a gina wani masallaci gehen masallacin. 'Yan ɗariƙa su ɗauki nasu, 'yan Izala su ɗauki nasu. Da ai haka an huta. Ko da babu hili wajen, ko gidan wani ne, ɗakin wani a sai a rushe a gina masallaci guda wajen. Da an yi haka dole rigimar ta ƙare. Tunda Allah aka wa, manzon Allah aka wa, duk maganar addini ce, ban ga dalilin fitina ba ko kuma a ta kallo ana ga fitina. In Allah ya da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam za ta shigo ciki gadan gadan, za mu je mu ga wurin, kuma kowanne gama sulhin da mun kai duniya za ta gani. Wataƙila wanda za a kira ce kahin ma mu je wajen masallacin mu gani, kai a kawo min mutanen ko a je wajen a haɗa da mutanen, zan gina musu masallaci kyauta. Wannan sadakatu jariya ce, duk mutumin da ya haka Allah ka biya ne. Saboda wannan ita aka ce masa sadakatu jariya, ko bayan ba karaye ka mutu kana cikin kabarinka, ladan wannan aikin za ta same ka. So kuma ina godiya ga duka kowane ɓangare da mai anguwa da kuma su da tare da suka shigo da su masu haɗin su biyu na ba mu haɗin kai a warware matsalar gaza sauƙi. Allah ya saka musu da alheri. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu ana tuntuɓar mu a nan Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma namba wadda ake kiran mu da ita 081 32 494755. Muna godiya bisa ga al'ummar jihar Zamfara da ke ba mu haɗin kai na aiki koyaushe. Muna godiya gwamnatin jihar Zamfara da take mara muna, suka ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, ba ta tsangwame mu ba. Ko mutum bai ba komai ba, jihar su ce, ba tsangwame mu ba. Kana muna godiya ga masu kuɗin jihar Zamfara da suke bibiyar mu suna kallon mu. Muna godiya ga mutanen ƙasashen duniya da suke kawo tallafi a jihar Zamfara. Allah ya saka musu alheri. Assalamu alaikum.